Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 22. Ta ɓangaren su Amiko komai na tafiya daidai gwargwado, dan yanzu da ya dace ma gidan ta canza. To abu na saka musu komai daidai arzikinsa. Yanzu yana samun kuɗi sosai ba kaɗan ba. Ana kawo masa aikin motoci, har mashin ya siya ma yana hawa. Inna kuwa tana can ƙauye, sai dai Abba ya mata aiki lokaci zuwa lokaci. Ɓangaren gwagwajin Bala kuwa tana nan yadda take, yau lafiya gobe babu. Idan abin ya motsa sai ta yi guda tana jaraba, bata bar kowa ba tun daga yaranta Ammi har ma da Abba da baki idan aka yi takan yi musu faɗan su ma ba ta ƙyale su. Ita dai Ammi ta ci maganin zama da ita, inda ta ji tana ta jaraba ba ta ma shiga shirginta kwata-kwata. Wannan kenan. Hajiya kuwa tana nan zaune a gidanta, sai wata yarinya da ta ɗauko take riƙe da ita don ta ci gidan babu daɗi yanzu babu Dija. Yarinyar da ta ɗauko ya saka take jin daɗin gidan, har ta saka yarinya a school, suna zaune lafiya ƙalau. Wannan kenan. Momi kuwa tunda su Din suka yi mata sallama suka tafi, washe gari tun safe su Momin Jawahir da Daɗin da suka zo har gida suka yi musu godiya tare da ɗaukar yarsu suka tafi gida jiki jiki a mace. Don duk tunaninsu Jawahir bata zuba Din magani ba, gashi har yayi tafiya ya tafi honeymoon. Suna zuwa gida Momi ta fara masifa tana faɗin, "Ai wallahi Jawahir, ba zan ƙara asarar lokaci na da kuɗi na akan ki ba. Yanzu duk watan da muka je muka share a wancan shegiyar ƙasar mara daɗin zama, amma shi ne kika wasa da maganin da na baki, baki zuba masa ya ci ba, kika bari har yayi tafiya, to wallahi na fita a harkarki tunda baki da hankali, shashashar banza da wofi mara sanin ciwon kai. Yadda zaki ba zaki yi ba akan ya ci abincin ba, shi ne kika rabu da shi bai ci ba, ke kika sani, ba ni ba. Wallahi ba zan iya rashin hankalin ki ba, ke kika sani." Tana faɗin haka ta wuce wata ɗaki. Kuka Jawahir ta fara yi, shi ko Daɗi ya marasa abin da zai ce, sai kallon Jawahir yake cike da takaici. Bai iya furta komai ba, ya miƙe bar falon ya shige ɗakin Momi, don dama har yanzu bai wani gama jin sauƙi ba, har yanzu dai jikin yaƙi. Kuka ta ce hanna wani lokaci, sannan ta tashi ta shige ɗakin ta, ta kwanta tana ƙara sakin kuka. A rasa Din a karo na biyu, ga wata iriyar ƙiyayyar Dina da take ji a cikin zuciyarta. Tashi ta zaune tare da faɗin, "Sai na mallake ka, sai na zauna da kai a matsayin mijin aure na, sai na zauna da kai inuwa ɗaya. Na yi wa kaina wannan alƙawarin, ba zan taɓa auren wani ba in ba kai ba. Kuma na alƙawarin raba ka da waccan aljanar yarinyar in dai ina numfashi." Tana faɗa haka ta fara dariya tare da shigewa bathroom. Wannan kenan. To haka ne muka sati 2 a daddafe, dukkaninmu ba ma jin daɗin zaman. A ɓangaren Din kuwa yanayin iya bakin ƙoƙarinsa wajen cirewa kansa tunanin Jawahir. Kuma za mu dawo ƙasar mu ta gado, za mu taho gida Najeriya. Haka yasa muke ta shirya kayan mu muna fira da shi, dukkaninmu daɗi muke ji. Ni ina jin daɗin zan tafi gida in ga 'yan uwa da abokan arziki, shi kuma abin da yake ransa daban. Zaune nake a ƙasa kusa da gado, shi kuwa yana bakin gadon a zaune. Na juya ina kallon sa na ce, "La mun manta, ka ce idan mun je wajen nan za a siya wa bebin mu kaya fa, kuma ba a siyo ba." Kama baki ya sannan ya ce, "Wallahi ni ma na manta ai, amma an jima sai mu je a siya ko, sannan a ƙara Momi da Ami wani abu. Ke ba ki ƙara wani abu, na ga baki yi wa kanki siyayya sosai ba." Murmushi na ce, "Haba dai, duk abubuwan da ka siya min ai sun isa. A bar shi haka, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Kuma na ga ba a siya wa sa'antin Maryam tsaraba ba da kuma yaya Mus'ab, Affan kaɗai aka siya wa." Murmushi ya ce, "Ai su sun yi girma da tsaraba." Zaro idanuna na ce, "Allah ba a yin girma da tsaraba, a siya musu ko abu kaɗan ne." "To shikenan, kina ta lissafin mutane, ban ji kin faɗi Jawahir ba." Ta faɗa yana kallo na haɗe da haɗe raina na ƙi masa magana. Kallo na ya ƙare tare da sakowa kusa da ni. Yana jawo jakar da ke haɗa kayan gefe ya zauna a kusa da ni sosai ya ce, "Ya na ga kin haɗe rai, me ya faru dan na ce Jawahir? Ƙanwata ce fa ita ma, kuma kina ganin fa a cikin gidanmu take a zaune." Gyara zama ne na ce, "Ai suka siya mata, ka fi ni sanin abin da take so da wanda bata so ai na ga ko." Ina faɗa haka na tashi na fita daga ɗakin, na dawo falo na zauna. Na lura da shi yanzu ko hira muke yi, abu kaɗan ya dinga sako min Jawahir a magana. Wani lokacin ma har manta yake yi, idan yana bani labari ya ce min Jawahir ta yi kaza, sai kuma ya ce a mantawa ne. Abin na damuna, kawai dai ina kauda kaina ne don kar ya ga na fiye faɗa ne, amma na gaji wallahi, ba zan yarda da wannan abubuwan ba. Haka ya fito ya same ni har da bani haƙuri, na ce babu komai. Mun je mun ƙarasa siyayya, mun haɗa komai, sannan muka kwanta bacci don jirgin ƙarfe 9 na safe za mu bi, don dai ma ya ce sai mun yi kwana 5 a Abuja sannan za mu wuce Kano, zai yi wani aiki. To a tun asuba muka tashi muka ƙarasa komai, sannan muka yi wanka. Kafin 8 ta breakfast din mun gama, nan muka fito da kaya falo muna sallama da matar gida. Duk da tare za mu je airport da su, za su yi mana rakiya. Haka muka fito suka raka mu airport, muka yi sallama kamar kar mu rabu saboda sabawar da muka yi da su. Wannan kenan. To mun sauka a Abuja lafiya ƙalau, nan muka ɗauki shatan mota ta kai mu hotel ɗin da za mu zauna, shine ya je ya karɓi ɗakin sannan muka shiga.
Sai da ya gama duba dubansa wanda ban san ko na menene ba, sannan ya kalle ni ya ce, "Mu shiga cikin mu wanka sai mu fita ko?" To na ce masa kawai na bi su a baya. Sai da ya shigo mana da komai namu sannan muka shiga wanka. Bayan mun gama shirya muka fito muka tafi wajen cin abinci. Kwana mu 7 Abuja sannan muka taho Kano. A airport su Dija suka tare mu. Cikin farin ciki muka rungume juna muna murna ganin juna kamar wanda muka shekara ba mu haɗu ba. Gaida Salim ne ya amsa, sannan na Dija ita ma ta gaida Din. Kayan mu aka zuba a mota sannan ni da ita muka shiga baya, su kuma suka shiga gaba. Fira muka fara, ina tambayar ta lafiyar bebin mu, dariya kawai ta sannan ta ce, "Allah ke ma kila akwai, na ga ki shar da ke, kalle da kika fari kika ƙara kyawu fa." Murmushi na ce mata, "Lalle ma ki iya sharri yasin, ni ce din da ya shar da ni." Haka dai muka tafi har muka ƙarasa gida. Muna zuwa muka sami gidan a share don momi din ta saka an gyara mana gida. Haka kuma Dija ta yi mana girki ta taho mana da shi, haka ya sa muka shige ɗakin ƙasa ni da ita. Wanka ne sannan na canza kaya muka fito. Salim kaɗai muka samu a falo, haka ya saka na gane Dini yana ɗaki kenan, don haka na hau sama na same shi zaune a bakin gado yana aiki, aikin nasa da ya samu a cikin 'yan kwanakin nan, wato tunani. Kallon saka wanda na fara ƙoƙarin fido masa kayan da zai saka na ajiye tare da fesa turare na ajiye a kusa da shi ina kallon sa. Duk abin da nake yi bai san ina yi ba, sai da na taɓa shi ina faɗin, "Diye, lafiya kuwa?" Firgice da daga tunani yana faɗin, "Yaushe kika shigo ban sani ba?" Kallon sa ne na haɗe raina na ce, "Ga kayan ka nan ka saka, yana jiran ka a falo." Ina faɗa na fita daga ɗakin raina a ɓace, na tsaya a falo ne kuka na na gama. Ina niyyar fita ya fito daga ɗaki, bi na da kallo na ƙoƙarin yi min magana, kawai ne gaba da sauri na sauka ƙasa. Samun su muka suna firar su, tana zaune kusa da shi. Ƙarasawa da ina murmushi na ce, "Sorry fa mun bar ku kaɗai, ki tashi mu je sama sai mu ci abinci a can." Dije ce ta fara tashi daga jikinsa tana ƙarasowa wajena, muka juya muka yi sama. Haka suka shigo falon suka same mu har na zuba abincin na miƙa musu nasu, na ɗauki namu muka shige ɗaki. Abincin muka fara ci, ni dai ban ci wani mai yawa ba, da kuma saman gado na kwanta ina faɗin, "Allah bana jin daɗi yau ɗin nan." Kallona ta tana murmushi ta ce, "Ba dai na faɗa ba cewa kin kamu ba, kin ce min wai baki kamu ba?" Ta faɗa tana dariya. Murmushi ne na ce, "Allah ba ni da komai fa, kin san na saba duk wata sai na yi rashin lafiya, shi ne dai kawai abin da ke damuna." Kallo na ta ce, "Ayya sannu, Allah ya ƙara sauƙi, sannu. Yauwa na gode." Rufe idanuna ne ba tare da na ƙara cewa komai ba, sai ga Din ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Kallo na ya gani ina kwance sai kuma ya kalli DJ ce, "Ki je Salim na kiran ki." Tashi ta fita don ta je kiran nasa. Ƙarasuwa ya jiki na zauna tare da tada ni zaune ya ce, "Me ke damun ki haka wai?" Kuka na fara yi ban ce komai ba. Dafe kan shi ya ce, "Wai kina so ne ki jefa kanki a wata lalurar ne? Allah na gaji da wannan yawan kukan naki. Shikenan baki da aiki sai kuka. Tun na kasa gane kanki, please ke faɗa min abin da yake damun ki." Shiru ne ba tare da na ce komai ba, gana haka ya saka shi faɗin, "Shikenan tunda ba za ki faɗa min ba. Allah zan je na faɗa amma ila ita ki faɗa mata. Ina lura da ke kwata-kwata kwana biyun nan ba kya sakin jikinki da ni. Kuma yanzu ma ko abincin nan baki ci ba. Duk kin zama wata iriya kamar mara lafiya. Ko baki da lafiya ne?" Ɗaga masa kaina na ce, "Zazzaɓi nake ji da ciwon kai." Kallo na ya ƙara yi sannan ya ce, "Sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Za mu fita, idan zan dawo zan zo miki da magani insha Allah. But don Allah ki ci abinci kin ji ko? Ko kina son wani abin da to miki da shi ne idan zan dawo?" Gyara zama na tare da kwantar da kaina a kafaɗarsa na ce, "Ka zo min da ice cream da kuma shawarma." Murmushi tare da shafa kaina ya ce, "Insha Allah zan zo miki da su diye." Haka ya tashi ya tafi na ta faman ji da ni. Ina zuwa ya samu Salim da Dija suna ta magana, haka ya sa yayi ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Bai daɗe ba da fita ba Hadija ta dawo ɗakin ta zauna tare da kallo na ta ce, "Wai za su je gidan momi ne su dawo?" Eh, haka na ji ya ce ni ma. Haka muka zauna muna ta fira abin mu wannan kenan. To suna fita kai tsaye gida suka nan suka sami momi zaune a falo tana kallo. Gaisa suka tana tambayar shi gajiyan tafiya, ya amsa mata sannan ya juya yana kalle kallon falon da kuma kallon ƙofar ɗakin Jawahir wanda ta zauna a ciki. Duk hirar da suke yi a haka da yake ta ba su amsa cikin su a sanye har momi ta fahimta ta ce, "Wai babana baka da lafiya ne na ganka haka?" Murmushi ya kakaro ya ce, "Lafiya ta kalau, kawai dai gajiya ce haka take damuna." Murmushi ta ce, "Ai dama da ka sani ka bari sai gobe sai ka zo mu gaisa, duk ɗaya ne ai." Murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Salim da Mom suka yi ta hirar su su kaɗai har wani lokaci. Kiran sallah shi ma shine tada suka je masallaci suka dawo. Bayan sun dawo Dini ya daure ya kalli Momi ya ce mata, "Mom, wai na wanda yarinya take ne? Na ga ban ganta ba. Ko ta tafi gida ne?" Cikin mamaki Mom take kallon saboda ta san yadda Din ya tsani Jawahir, amma yanzu da kanshi yake tambayar inda take. Me haka yake nufi kuwa? Kallon shi ta ƙare a karo na barkatai ta ce, "Ta tafi gida, ai sun dawo, ka san jikin baban nata da sauƙi sosai. Don su ne ma suka zo suka ɗauke ta." Cikin sauri ya ce, "Mom, dama Dadi ba shi lafiya kenan?" "Eh, ka san tunda suka je can yake ta fama da lalura.
wadda ba a san ko ta mecece ba, amma yanzu da sauƙi ai. Tsaye miƙe yana gyara zaman rigar da ke jikinsa ya ce, "Salim, tashi mu tafi, sai mu biya mu duba shi ko?" Cikin mamaki Salim ya ce, "Ina ce zaman jiran Daddy muke yanzu. Ma dawo an jima ko gobe, kaga dare zai mu je don Allah." Mummy take da ke zaune ta kasa tofa komi a bakinta banda kallon mamaki da take bin sa da shi. Haka suka yi wa Mummy sallama suka fita. Mummy bata iya amsa musu ba, kawai dai shiru ta shiga tunani daban. Suna fitowa suka shiga mota, Salim ne a ɓangaren mai tuƙi, haka yasa shi kuma Din ya zauna daga ɓangaren mai zaman banza ya duba wayar shi da ta yi ƙara yanzu. Kira ya tare da karawa a kunne zuwa can ya ce, "Ina jin ki." Cikin mamaki na ji wannan maganar tasa, babu ko sallama, haka yasa na sauke wayar daga kunne na. Na ƙara duba shi ɗin ne kuwa ko ɓata ne. Kara ne a kunne tare da gyara murya na ce, "Dama zan tambaye ka abin da zaka cire idan ka dawo, Dija za ta girka." Sai da ɗan ɓata lokaci sannan ya ce, "Ba na jin cin komai, idan ma ina so zan shigo da wani abin mu ci. Kar ta wahalar da kanta, ta bar shi kawai, mun gode." To na ce kawai muka yi sallama. Ɗan guntun tsaki ja tare da ajiye wayan yana dafe kansa. Salim dai binsa da kallo kawai yake, sannan ya ci gaba da driving ɗinsa ba tare da yayi magana ba. Ta ɓangare na ko Adija bi na ce da kallo har na gama wayar. Ajiyewa ne tare da kallon ta, ganin ni ɗin take kallo ya saka ni sakin murmushi na ce, "Kin ji ma ya ce ba sai an dafa komai ba, zai zo da abincin da za mu ci. Sai dai idan zaki dafa wa yayan Salim kuma." Murmushi dai ta ce, "A'a, dama kin san shi fa baya wani cin abu mai nauyi idan zai kwanta, kuma na san za mu siyo wani abin a hanya idan za mu tafi gida, ba sai na dafa komai ba." Ok, shikenan ai. Wata firan muka shiga, ina ta bata labarin yadda ƙasar take, ita kuwa sai daɗin yadda na saki jikina muke ta hira take yi. Wannan kenan. To sun ƙarasa gidan su Jawahir, nan aka yi musu iso har babban falon gida. Bayan sun gaisa da Momi da Daddy waɗanda suke cike da mamakin ganin Din a gidansu, wanda ya share tsawon shekaru bai zo ba. Duk da ko a da ɗin sai idan sun zo tare da daddynsa ne yake zuwa. Bai taɓa zuwa kamar yau ba shi kaɗai. Sun duba Daddy da jiki tare da yi musu barka da dawowa, sannan falon ya shiru, kowa da abin da yake tunani. Sai da suka ɗauki lokaci mai tsayi a haka sannan Din ya nisa ya kalli Momi ya fara magana. Cikin ina tare da shafa kansa ya ce, "Momi, ina wannan ne ban ganta ba?" Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa. Murmushi Momi ta na ganin sun fara samun nasara, cikin washe baki ta ce, "Wallahi tana ɗaki, ka santa bata fiya son magana ba, shi yasa ta fi son ta zauna a ɗaki ita kaɗai. Bara na kirawo ta." Ta faɗa jiki na ta tsuma ta yi ɗakin Jawahir da sauri. Samun da ta zaune ta fito daga wanka tana kwalliya, gefe guda kuma ga kayan da ta fiddo da sunan za ta saka. Ko da ta ga Momi ta shigo, ɗauke kanta kamar bata ganta ba, ta ci gaba da abin da take don haushin Momin nata take ji. Ita kuwa cikin fara'a da washe baki ta ƙaraso ta zauna kusa da ita, don dama tana bakin gado ne a zaune. Washe baki ta ƙara sannan ta kalli ‘yar tata ta ce, "Albishirinki." Kallon uwar ta kau da kanta ba tare da ta ce komai ba. Tare da taɓe baki. Murmushi Momi ta ƙara yi ta ce, "Ham, na san matsalar ki Jawahir, kuma insha Allah komai ya zo ƙarshe, don haka sai ki saki ranki." Kallon ta ce tare da faɗin, "Momi, ki rabu da ni please, ba na son takura, ki bar da abin da ke damuna don Allah." Murmushi ta sanar ta ce, "To ki fito falo, ga Din ce yana jiran ki ko ai bata ƙarasa ba ta miƙe tana shirin fita. Ka mata Momi ta ce, "Baki da hankali zaki fita a haka? Ki saka kayan ki zo, yana jiran ki." "To Momi, bara da ya sauri, kin san baya son jira." Jiki na rawa ta fara saka dogon wando da yan riga shara-shara da ita. Har Momi ta fita sai ga ta dawo ta ce, "Idan kin je ki duk yadda zaki ki ƙara jan hankalinsa gare ki, kin ji? Kwarkwasa da kisisina da rangwada duk kin iya su, ba sai na koya miki ba, don haka ki kiyaye." Murmushi ta ce, "Please Mommy, ki rabu da ni na shirya, na sani a ba sai kin koya min ba, zan yi duk abin da ya dace." Murmushi Mommy ta juya ta fita, zuciyarta daɗi take ji gane da ita ta samu nutsuwa daga jin zuwan Din. Zaune suke suna ta jiran Momi kuwa tana ta rawar jiki ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Sai murmushi take zuba kamar wacce aka yi albishir da kujerar Makka. Daddy ko tashi ya shige ɗaki, shi ma zuciyar shi washar, sai daɗi yake ji ganin an samu abin da ake so. Fitowa ta tana rangwada tana farfarar idanu tana rangaji ta nufo cikin falon. Wando ne a jikinta ya bi jikinta sosai ya kwanta, sai wannan rigar da take kamar net, sai ko dan kwali. Kai ko dan kwali babu balle hula ka ta ƙaraso ta zauna a kusa da Din kamar za ta haye cinyarsa. Tana riƙe masa ta zauna tana faɗin, "Barkanku da zuwa, fatan kun zo lafiya, ya hanya, kun da lafiya, yaushe ku dawo? Ai ban sani ba wallahi, da na kira ka na yi muku sanda zuwa." Murmushi yana kallon ta ce, "Yau na dawo ɗazun da rana. Ya gida, ya jikin Daddy?" Sai da ta zabga fari sannan ta ce, "Ayya, ashe yau ma ku dawo, amma shine ka fito baka huta ba. Na je na gaida momi na ne, sannan na ji ashe su Daddy sun dawo, na ce bara na zo na duba Daddy da jiki." Fira suke sosai sun mamanta da Salim da ke zaune, shi kuwa cikin mamaki yake bin Din da kallo. Gani yadda yake ta washewa Jawahir baki yana zuba labari. Ganin bai da niyyar tashi su tafi, gashi ana ta kiran sallar magriba, ya saka Salim miƙewa yana faɗin, "Malam, ka tashi mu tafi, an yi sallah, kuma ina son na je na ɗauki Dija mu wuce gida."
Sai lokacin ya tuna ashe fa tare suke, haka yasa ya kalle shi da sauri tare da dafe kai ya ce, "Ayya, sorry fa, ina zuwa, jira na a wajen mota." Bai jira sauran muhawarar da Din ɗin zai faɗa ba, yayi waje abinsa kawai, bai ce komai ba. Sai da ya ƙara ɗaukar lokaci sai gashi ya fito ya mata yana ta zabga mata murmushi. Wanda suka shiga mota Salim bai masa magana ba, don har yanzu cikin mamaki abin da ya gani yake. Masallaci suka tsaya suka yi sallah, sannan suka ɗauki hanyar gidan Din. Duk wani abin da ake har yanzu bai ce komai ba. Shi kuma ban muskilanci shi ma ya shiru, sai murmushi da yake ta yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wa Salim mamaki. Sun tsaya a wani restaurant sun sayi abinci sannan suka wuce. Kasancewar akwai nisa tsakanin su kuma sun ɗan tsatsaya a wasu wuraren su yi siyayya, yasa lokacin da suka shigo anguwar har an fara kiran isha'i. Masallacin kusa da gidan suka shiga suka yi sallah, sannan suka shigo cikin gidan. Lokacin muna zaune a falo muna fira, sai muka ji ana sallama daga ƙofar falon. Don a kulle take sai an buɗe, haka ya saka na tashi na saka hijab ɗina. Dija kuma ta gyara yafa mayafinta, na je na buɗe. Sanda zuwa ne musu suka shigo cikin falon. Dan na kawo musu drinks da kofuna na zuba na zauna na zuba na ajiye. Salim ne ya fara ɗauka ya kai baki, sai Din ya ɗauka shi ma. Ni dai kallon shi kawai nake, don sai na ga duk ya canja min, sai fara'a yake yana murmushi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba, don kawai ganin nake tunda ya je ga momi shi kenan ya dawo cikin nishaɗi. Ba su wani daɗe da dawowa ba Salim ya ce su tafi. Nan muka shiga ɗaki da Dija na bata wasu kayan bacci da na siya mata ni da ita. Sai na ce sauran tsaraba sai an buɗe kayan. Ta yi murna sosai ta rungume ni tana faɗin, "Na gode sosai my dear, Allah ya bar mana zumunci ya ƙara danƙon soyayya tsakaninki da yayi Din." "Amin tawan, ke ma Allah ya ƙaro soyayya mai ɗorewa da yayi Salim." "Amin," ta ce sannan muka fito falon. Ba mu same su ba har sun fita, don haka muka bi su. Muna zuwa muka samu suna tsaye jikin mota sai ladoji a hannun Din. Nan muka yi musu sallama tare da godiya suka fita daga gidan, mu kuma muka dawo cikin gidan. Zauna yayi akan kujera, na ƙarasa kusa da shi da niyyar zama, ya jawo ni na zauna kan cinyarsa yana murmushi ya ce, "Shi yanzu hankalinki ya kwanta ko? Mun dawo Naija." Murmushi tare da shafo kumatunsa na ce, "To kai ma ai gashi nan ka fi yin farin ciki a nan dai, a nan ɗin dai ko? Kaga ko ba ni kaɗai bace ba mai son ƙasar tawa ba, ai har da kai kai ma." Lakuce min hanci yana sakin wani murmushi ya ce, "Babu wannan, ni fa ko a can tunda ina tare da ke babu abin da ya dame ni, kuma ina gaisa da momi da daɗi da su Abba da Amin. Kin ga ko bani da matsala tunda ga ki a gefe na ina kallon ki." Daɗi ne ya kama na ƙara sakin wani murmushi na ce, "Ni dai Allah bayan ma kai ne kake ta tunani a can shi yasa hankali na ya tashi, na ji bana son ƙasar gabaki ɗaya ma wallahi." Murmushi kuma ya a karo na barkata yana shafa fuska ta ya ce, "Baby, yunwa nake ji, gashi kin zaune min cinyata da ciki na." Turo baki dai na ce, "Ai dai bani da nauyi." Zara idanu ya ce, "Ai kuwa kina da shi sosai ma kuwa. Yanzu fa ji nake yi kamar ba zan iya tafiya ba saboda nauyinki." Dariya na ina sauka daga cinyar sanan da kicin wanda yake a gyare kamar muna nan, da ɗauko plate da cokali guda biyu sai cups na dawo. Ledojin da ya shigo da su na buɗe na fiddo abincin da zuba mana, sannan na zuba drinks ɗin a cikin cups, na matso da shi tsakiyar kafet na kalle shi na ce, "Bismillah." Tashi ya ƙaraso kusa da ni ya zauna, nan muka fara ci muna ɗan taɓa hira har muka gama. Ɗakin shi muka shiga, na haɗa masa ruwan wanka na zauna bakin gado na ce, "Na gama." Kallo na ya ce, "Ai kin san dole sai kin canza wankan nan ko, don haka da shi kawai karki bin musu." Sanin dole ne na tashi ya sanya muka tashi, ban yi masa musu ba, muka faɗa cikin toilet ɗin gabaki ɗayan mu. To haka muka yi wanka muka fito cikin nishaɗi da annashuwa. Bayan mun gama shirya muka zauna muna buɗe tsarabar da muka zo da ita muna fira. Cikin haka wayar shi da ke kusa da ni ya ƙara ɗaukowa ni ina shirin miƙa masa ya ce, "Wa kike kira?" Sai lokacin na kalli screen ɗin wayar na ce, "WTB." Murmushi ya karɓa tare da miƙewa fita daga cikin ɗakin. Bin sa ne da kallo cike da mamakin abin da bai taɓa yi ba. Tun kafin na tare a gidansa kenan a kira sa a waya wai ya fita waje. Na kasa gane me wannan harfa suke nufi. Da na ga an rubuta da manyan baƙi. Ina cikin tunani da tambayoyi da ba da amsar su na ji an buɗe ƙofa an shigo. Kallonsa da sai kuma na ga yana wani shafa kansa yana sanya magana yana kuma kame kame. Haka yasa na haɗe fuskata na kawai da kaina ina fiddo wasu sleeping dress da ya siyo su da kanshi na ajiye a gefe na, ina fiddo sarƙar da na ɗauko wa momi da Ammi da kuma momin Dija da maman yayi Salim. Zama ya gab da ni yana murmushi yaƙe yana faɗin, "Kin ga wani doctor ne abokina ya kira ni, Dr. Walid sunansa, ya ce yana gaida ki." Murmushi na ce, "Allah sarki," yana amsawa. Na faɗa ne kawai amma ba dan na yadda ba, dan na san faɗa ne kawai, babu wani doctor. Akwai dai abin da yake ɓoyewa shine yake wani kame kame na banza. Tashi yayi na fita daga cikin ɗakin na je kicin na ɗauko ruwa na dawo, sannan saman bene na same shi zaune inda na bar shi yayi tagumi. Haka kawai na ji a jikina babu wani doctor da ya waya da shi, kuma shi ma gashi na jikinsa ya sanyi yana ta wani raba idanu kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Kane da ya kasa sakin jikinsa ya saka na fara yi masa hira kawai. Nan ko na ga har ya ɗan ji daɗi ya fara sakin fuska yana tambaya ta yaushe zan je gida.
Murmushi kawai ne sannan na ce, "Duk yanda ka ce na je." Gyara zama yana jawo da jikinsa ya ce, "To kin ga gobe ya kamata mu huta a gida, don ni ma babu inda zan fita sai masallacin Juma'a. Shi yasa na je gida yau ɗin, jibi sai mu je gida mu gaida Momi da gidan Maman Salim ko? Allah ya kai mu. Amin. In ya so ranar Monday sai ki je gidan ko?" Kawai fuska na ce, "Ina laifin Saturday ma na je?" Bata fuska ya ce, "Sunday huta zami. Ai babu fita." Shiru ne kawai, ban ce masa komai ba. To a shiga haka na tashi da.